Idan ka raina inda kake. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Suka fara miƙo masa gaisuwarsu ɗaya bayan ɗaya yana amsawa, hankalinsa kwance, domin kuwa manyan mutane ne, manyan ma'aikata ne na ƙasa daban-daban da na Najeriya. Duk wanda ke wajen nan gagarumin mai ilimi ne ɗan gayu na bugawa a jarida. Kwarido ɗin da zai sada shi da ainihin ofishin nasa ya nufa, wanda a cikin kwarido ɗin ofis ɗin Aisha da na wani mai suna Abdulmajid wanda ke kula da kwamfutar wajen. Tun da ya tunkaro wajen yake jin dariya ƙasa-ƙasa, wacce ta saka shi daskarewa waje guda. Da ƙyar ya ja numfashinsa ya sauke ajiyar zuciya, a zuciyarsa yake faɗin, ke ba ki isa ba haba, ta ya kina mace ki rinƙa saka ni faɗuwar gaba bayan ni ne namijin, ni ya dace na rinƙa saka ki jin hakan mata. Cijewa ya yi ya gyara tsayuwarsa ya doshi ofis ɗinsa kai tsaye, sai dai me? Yana ƙarasowa suna fitowa. Ja ya yi ya tsaya ya shiga yi wa zuciyarsa faɗa cewa, ki nutsu ki kama kanki, kar ki manta sai mata ta fara furta miki kalmar so kafin ki karɓe ta. Kar ki manta ke ɗin ta daban ce, ke ɗin ba za ki iya tunkarar waɗannan 'yan matan zamanin masu halayyar rashin kamun kai, ki furta musu kalmar so ba, don kwata-kwata hakan bai dace da ke ba. Ki nutsu fa. Duk da yadda yake gayyato jarumta ji ya yi yana neman gazawa, numfashinsa na neman gagararsa. A hankali ya kai hannunsa na dama ya ɓalla boturen da ya saka na wuyansa, wanda yake ji kamar ya shaƙe masa wuya a yanzu ya saka hannun yana ɗan shafa wuyan nasa. Da sauri guard ɗin nasa ya matso cikin harshen Turanci ya ce, "Sir lafiya?" Yana ƙoƙarin yin magana suka juyo wajensa a tare. Aisha cike da mamaki da farin ciki take kallonsa, da wani irin yanayi mai wuyar fassara. Alƙawarin da ta yi wa kanta abin da ta jima tana jira kenan. Wannan rana ta jima tana tsara yadda take so ta zo mata, sannan irin abin da za ta yi a ranar. Sakin hannun Rauda ta yi wacce ita ma ta yi mutuwar tsaye da ganin ogansu, mutumin da ya haukata zuciyar yayarta tsaye a gabansu, tamkar an dasa shi. Aisha ta ɗaga ƙafarta tana nufar Sudais, wanda hakan ya haddasa musu faɗuwar gaba gaba ɗayansu. Shi yana mai faɗuwar gaban ganin su ga shi ga su a karo na uku. Aisha na faɗuwar gaban abin da ta yi niyyar zuwa ta sanar masa, wanda ke hana ta barci da sukuni. Rauda na faɗuwar gaban abin da Aisha za ta aikata, don ƙarfin hali wai mutumin da ya fi ƙarfinsu, wanda hakan na iya sakawa ta jaza musu hasarar aikinsu. Ja ta yi ta tsaya a gabansa, ta kafe shi da waɗannan idanuwan na mahaifiyarsu masu fusga, don tsananin tsarinsu da girmansu da kyawunsu. Ita fa a yau a yanzun ba sai an jima ba, za ta amayar masa da sirrin da ke ranta, ko da kuwa zai raba gangar jikinta da numfashinta ne. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Welcome Sudais." Gabansa ne ya yanke ya faɗi, da ganin abin da ke shirin faruwa. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba ta ce, "Sudais, my Sudais, sunana Aisha Ahmad. Ina tsananin farin cikin dawowarka a wannan lokacin. Sudais ba zan iya ci gaba da riƙe damuwana ba." Ta yi tsaye tana sauke ajiyar zuciya ta ci gaba cikin sassarfa ta ce, "Ko da gizo ne kake yi mini ba kai ba ne zan faɗa wa fatalwarka. Sudais ka tambayi Rauda ƙanwana ce. Ba na iya barci, ba na cin abinci, ba ni da sukuni Sudais." Ta kuma kiran sunansa wannan karon cikin sanyin jiki ta ce, "Sudais," wanda ya yi daidai da jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Da sauri ya ɗago jajayen idanuwansa ya sauke su a fuskarta. Ji yake tamkar ya tsayar da ita. Ji yake kamar ya yi da baya da baya ya koma, ya kasance bai bayyana a wannan waje a wannan lokaci sannan a gaban mata ba. Katse masa tunaninsa ta yi, ta katse masa numfashinsa na wucin gadi, sanadiyyar maganar da ta furta cike da tabbacin abin da take ambata ta ce, "Sudais, I love you Sudais, ka so ni ko da bai kai rabin rabin son da nake yi maka ba." Ta haɗe hannayenta tana ƙoƙarin ci gaba da magana. Cike da tashin hankali Sudais ya ɗora hannayensa biyu a kansa, ji ya yi wata irin juwa na neman yar da shi. Taga-taga ya yi ya kusan zubewa. Da sauri guard ɗinsa ya yi ƙoƙarin tare shi yana ambatar "Subhanallah." Sai dai Sudais ya ɗaga masa hannu ya dafe bango da hannunsa na hagu. Ji ya yi ba zai iya furta wa Aisha komai ba. A daidai wannan lokacin buƙatarsa shi ne ya gansu a gida, ya ƙaurace wa kowa da komai ya samu ya yi tunani. Saurin juyawa ya yi yana ƙoƙarin komawa hanyar da ya fito.
Sai dai kafin ya taɓuka wani abin Aisha ta riƙe masa gefen jallabiyarsa, muryarta na rawa ta ci gaba da magiya, kan ya saurare ta kar ya tafi ya bar ta a wannan halin da take ciki, don ba ta san irin abin da zai iya samunta ba.
Cikin zafin nama ya juyo ya janye hannunsa, kafin ta tantance wani abin ya ɗauke ta da gigitaccen marin da ya saka Rauda da guard ɗinsa mugun zabura. Cike da tashin hankali Rauda ta tako da ɗan gudunta ta tare Aisha ta faɗo jikinta ta riƙe ta sosai-sosai. Da wani mugun kallon tsana ta ɗago ta sauke idanuwanta a kan fuskarsa, wanda ya kusan saka zuciyarsa bugawa, don kuwa da wannan kallon da ta yi masa sai ya gwammace da ma mari ta wanka masa. Aisha ta cukwikwiye hijabin Rauda ta riƙo hannun Rauda jikinta na mugun ɓari, hankalinta a tashe, har wata ƙwalla ce ta tarun ma Rauda a idanuwanta. A hankali ta riƙe hannun yayar tata murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Mai ya kai ki kallon wannan mutumin da baya ganin mutuncin wanda ya raɓe shi, furta masa irin wannan kalmar? Anty ki yi haƙuri da wannan soyayyar domin ba ta da amfani." Aisha ta ce, "Rauda a'a, Rauda ki yi shiru." Shirun kuwa ta yi ta samu da ƙyar ta kama Aishar suka miƙe ta kamo hannunta da niyyar ratsa ta gefensu su yi tafiyarsu. Idanuwansa ya zaro, domin gaban goshinta gashinta ya fito sosai, sanadiyyar cukwikwiye ta da Aisha ta yi. A shigowarsa kuwa ya tarar da maza sosai, ba tare da wani dogon tunani ba ya gaba da sauri ya fice su ya yi waje. Harara Rauda ta raka shi da shi, sannan ta tsaya tana ƙara bai wa 'yar uwarta haƙuri. Suna cikin haka Basma ta shigo wajensu, sai ta nuna mata ma ba ta san abin da ya faru ba, ta je can ofis ɗin Aishar. Nan ta ja wa Rauda hijabinta ya rufe mata gaban goshinta da kyau suka zauna suna tattaunawa, inda wayarta ta yi ta ringing, sai miƙewa ta yi ta ƙara ba tare da ta yi magana ba. Muryarsa a dagule ya ce, "Ba ta fito gashinta a fili ba dai ko?" Basma ta amsa da "Eh, na dawo da su ofis gaba ɗayansu na rufe masu kansu." Ajiyar zuciya ya sauke ya datse kiran, ya ƙura wa hanya ido inda direba ya sake bai wa motar wuta. A hankali ya ce, "Ya Rab, ba ita ba, Allahna ba ita ba, mata, don me kina tsaye kina kallo hakan ya faru? Mai yasa baki hana faruwar hakan ba?" Idanuwansa ya gaggawar rufewa don a lokacin hararar tsanar da ta jefo masa ta kuma faɗo masa a idanuwansa. Da sauri ya dafe kansa yana ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba sis, ba zan dawo ba, ba zan dawo ba. Aikin nan mun bar shi daga yau. Rauda ke faɗa cike da ɓacin rai da kunyar abin da 'yar uwar tata ta aikata yanzu. Rauda ta ci gaba da faɗin, a matsayinki na mace anty, mace da aka sani da kunya da jan aji, mace da aka sani da tarbiyya da wayo da dabara, haka kawai ki tarbi gaban wannan garjejen ƙaton ki furta masa kalmar so. Anty ko mazan a yanzu sun daina irin yanda kika yi, sukan yi dabara ne su jiye wa mutum ta inda za su samu gamsasshiyar amsa, ba wai kawai daga shigowarsa ki tare shi ki furta masa kalamai haka ba, sannan ki yi tunanin zai saurare ki. Kin ga mu yi tafiyarmu, sannan mu yi haƙuri da aikin da karatunmu gaba ɗaya, anty don kuwa ko da ba mu yi tafiyarmu ba shi zai kore mu ne. Da mamakinta Aisha sai ta saki murmushi har da ɗan sautin dariyarta mai ƙayatarwa ta ce, "Lallana, mene ne? Wannan abin ne ya ɗaga miki hankali kike kai kawo har kike iƙirarin mu bar aiki? Idan muka bar aiki ya za mu yi da cikar burinmu? A ina za ki samo kuɗin karatun da kike mafarkin yi don ki tallafa wa Dad?" Ta ɗan tsagaita, sannan ta dafe daidai zuciyarta ta ce, "Ni kuwa ta ina nawa mafarkin zai cika na samun muradin zuciyata? Wannan ai ba komai ba ne Lallana, wannan abin da kika gani somin taɓi ne. Wannan marin da ya min sista ai farkon sanina ne. Sau nawa kika ga an yi haka an ci riba? Na tabbata zai bani haƙurin marin nan da ya yi mini." Cike da mamaki baki buɗe Rauda ke kallon ta. Can ta ce, "Kina nufin aikin nan da muke kina yin sa ne don ki samu wannan mutumin?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Burina kenan. Ina da burin na samu matsayin da ko da bai so ni don kyawuna ba, zai so ni don halayyana, zai so ni domin Allah, zai so ni don arzikin da zan yi. Sai Allah ya taimake ni na zo ma'aikatarsa. Lallana duba ki gani wannan daular wata rana zan zama matar mai wajen nan." Ta miƙe tana juyi tana sakin murmushi ta ce, ta ci gaba da faɗin, "Kin ga, zan sayi wulliƙeƙiyar mota, ina ɗaukar ki da mama mu zagaya gari. Zan je na yi wa su Amina duk sati 2 zan leƙa Dubai. Zan rushe gidan nan na murje shi. Zan sayi bila na zuba talakawa na ma'aikata. Oh sista zan yi rayuwa." Cike da takaici Rauda ta ɗauki 'yar Purse ɗinta ta fito bata kuma furta wa Aisha komai ba. Ta zo wajen kujeru na cafeteria ta zauna ta zuba tagumi, ta faɗa kogin tunani. A'a, ya Allah, ya Rabbi ka farkar da ni a wannan mafarki mai firgitarwa. Allahna ka farkar da ni a irin wannan mafarki, domin sam bai dace da ya faru da ni ba. Khairat da ta shigo cike da gajiya ta yi masa sallama a gefensa. Ɗago da kansa ya idanuwansa da suka kaɗe suka yi jajir ya zuba mata, yana mai amsa sallamarta. Ƙarasowa ta yi kusa da shi tana cewa, "Husband lafiya? Me ke damunka? Ya aka yi ka dawo da wuri haka?"
Kuma ɗago da kansa ya yi da yake tsananin sara masa. Bai iya ce mata komai ba sai miƙewa ya cire doguwar rigarsa ya rage masa daga shi sai dogon wandon da ke ciki, ya ƙarasa wajen da ba moket ya kwanta kansa na kallon sama, jikinsa ma wato kwanciyar rigingine. Ya kai hannayensa wajen kansa ya shiga yin abdomino. A kaɗan ya yi ya kai sau 50 ba shi da niyyar dakatawa. Miƙewa ta yi abinka da mai jiki, rigar duk ta shige jikinta. Ta ja ta gyara ta nufi firij, ta ɗauko ruwa, ta ɗauko kofi na kwalba ta nufo wajensa. Tana tunanin abin da ke damunsa, domin hakan na daga cikin ɗabi'unsa idan ransa ya ɓaci yakan zo ne ya yi ta sport har sai an hana shi ko ya ji ya kasa tashi. Tana zuwa a hankali ta zauna a nan ƙasa, ta ja kuɗo ta daidaici ya ɗago ta yi gaggawar saka cinyoyinta, yana dawowa sai kansa ya sauka a saman cinyarta. Ƙoƙarin kuma miƙewa ya ta yi saurin riƙe hannayensa, ta ɗora ɗayan hannun nata ta cire masa hiramin kansa, ta shiga shafa masa kansa da ƙirjinsa tana sauko da hannunta har kan fuskarsa, tana shafa sajensa da ya kwance luf-luf, tana ƙara yi tamkar tana shafa mage. A hankali yake kwantar da kansa har ya sakar mata nauyin kansa. Idanuwansa a lumshe sannu a hankali har numfashinsa ya fara daidaituwa, har ya ɗan dawo normal, amma tana iya hango yadda zuciyarsa ke bugawa. Sosai ta yi mamakin abin da ya saka masa damuwa haka. A hankali ta ce, "Yayanmu." Bai amsa mata ba amma ta san yana jin ta, don haka ta ci gaba da shafa ƙirjinsa ta ce, "Me ke damun ka ne uban masu gida?" Bai amsa ba dai. Ita ma ba ta daina shafarsa ba, sannan ba ta maimaita tambayarta ba. Aƙalla ya kai minti 10 da ta yi masa tambayar. A hankali ya miƙo hannunsa na hagu ya riƙo hannunta na dama. Hakan ya ba ta damar bin damtsen hannun da kallo yadda jijiyoyin wajen burɗe-burɗe da su. Maƙwat ta haɗiye yawun da ya tsaya mata a maƙoshi, tana mai ƙara hamdala da Allah ya mallaka mata miji irin wannan. Tunaninta ya katse daidai lokacin da ya ɗora hannun nata daidai saitin zuciyarsa. Da sauri ta kai kallonta wajen. Tsoro ya kama ta. Tsoro take kar a je ciwon zuciya ne yake. Sai dai wata zuciyar ta ba ta amsar da ciwon zuciya ne da ya kasa aiwatar da komai, domin kuwa ciwon zuciya ai ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Idanuwansa ya buɗe ya sauke su a fuskarta, wanda ya saka gabanta ya kuma yankewa ya faɗi sanadiyyar jan da suka yi. Da ƙyar ya samu ya ciro maganganun bakinsa ya ce, "Khairat, ƙaddara ce, wacce na kasa tantance fara ce ko baƙa." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.